Shagwaɓa ta ce, "Yaya, gaskiya ina son zuwa na ga Hajiya ta ko?" Ya ce, "To gaskiya ba zai yiwu ba, na ga kina jin daɗi ne, ba inda za ki je." Ce, "To mu je mu ci abinci ma." Ya ce, "Haba Khadija, inda kike jin daɗin nan yau ba na buƙata ki je kicin domin ki wani girki, ki bari kawai mu je mu ci abinci ko kuma mu je gidan Hajiya. Shi yasa ba na so ki yi girki. Ni kuma kunya nake ji na ce wa Hajiya a kawo mana abinci. Gaskiya ba zan iya ba, za su san wani abu ya faru kuma za su ce ba lafiya ba." Hajiya ta tausaya miki ai, ta ce a gaishe ki, ta kuma roƙe ni wai don Allah na lallaɓa ki domin ta gane abin da ya faru kenan. Ta dafa ƙirji, "Yaya, ka gama da ni a gun Hajiya. Ba zan iya haɗa ido da ita ba. Yaya, taho mu je kicin ko kuma mu je ciki mu ci abinci." Khadija, abinci wa ya girka? Ni na girka yaya, wa zan ba wa ta yi wa mijina girki? Mijina ne fa kai, kana da matsayi da daraja babba a wajena. Ya rungume ta sosai yana shafa bayanta. Na gode Khadija, Allah ya miki albarka yanda kike kyautata min. Ubangiji ya ba mu ‘ya'ya'yan da za su bi ki su yi miki biyayya har ƙarshen rayuwarmu. Ya fito da makullin mota ya rinƙa gewaya mata da shi, ta sa hannu ta damƙe. Ya ce, "Khadija, kin faranta min rai, kin shayar da ni zumar. Khadija, ban san da me zan saka miki ba, sai dai na yi ta miki addu'a, ina sa miki albarka. Khadija, makullayen motan nan naki ne, na baki Khadija don jin daɗin halin da na riske ki." Ta miƙe zubur, "Yaya, da gaske ka bani mota?" Ta kama tsallen murna, "Yaya na, na gode, na gode yaya na." Ta yi tsalle tana aika masa da wani kyakkyawan murmushi, ta ci gaba da nuna masa wani irin salo na ƙaunarta zuwa gare shi. Ta gigita mutumin nata, ta ɗimauta shi, lallai yanzu ya san ya yi aure da Allah ya haɗa shi da kyakkyawar yarinya 'yar baiwa. Suna wajen cin abinci santi yake yi mata yana nuna mata jin daɗin abincin, wai tare za su rinƙa shiga kicin tana koya masa girke-girken nan saboda in ta fara laulayi ya riƙa yi da kansa. Kwanci tashi rayuwa ta miƙe, yau sati 2 kenan auren Khadija da Ahmad, amma mai shekara 2 ma ba zai nuna musu jin daɗin rayuwa ba. Allah ya yi wa Ahmad canjin alheri, abubuwan da ya rasa waɗanda suka fi ƙarfinsa a auren farko gashi a aurensa na biyu ya mallaki komai da kowanne isasshen namiji zai bugi ƙirji ya ce ya samu mace ta gari mai gamsar da shi da buƙatarsa ko da yaushe. Da idan Ahmad yana son kusantar Nana, gabansa har faɗuwa yake yi don ya san halinta, ƙiri-ƙiri za ta ce bacci take ji, ko kuma ta ce ta gaji, ko ta ce sai an jima, ko kuma ta yi ta faman mita in har ta bashin ma kenan. Ba za ta iya haƙuri ba, gaskiya ni ba zan iya ɗaukan wannan wahalar ba, da dai maganganu na rashin mutunci da rashin ɗa'a. Sai gashi yanzu Ahmad ya samu gwarzuwar mace zaƙwaƙura mai cikakkiyar ni'ima da baiwa, wadda ko awa nawa zai yi da kallonta sai dai ma ta ƙara ƙarfafa masa gwiwa, tana ƙara zaƙulo masa wasu abubuwa na irin yanayin kallo da kuma salon soyayyar rayuwarsu. Irin kallon da Khadija take yi masa ma na daban ne, wadda yake ƙara masa ƙaunarta da sha'awarta a ransa. Khadija tana da manyan idanuwa, amma in tana tare da Ahmad sai ki ga tana wani limshe su kamar mai jin bacci, ta rinƙa kaɗa su tana juya masa wani irin fari mai dasa masa begenta a zuciyar shi. Idan kuma ya tsokane ta ko ya gaya mata wata maganar da ta san ba haka ba ne, sai ta ware idon nata ta rinƙa kaɗa shi tana haɗa harshe cikin sanyinta ta ce, "Kai yaya, To shi irin wannan abubuwan suna birge shi, suna ƙara masa ƙaunar Kadinsa. Ga yarinya ƙarama amma ta iya tattalinsa, ta san abin da za ta yi don ya daɗa ya faranta masa rai. Duk ta bi ta siye zuciyar shi da kyawawan halayenta da ɗabi'unta masu kyau. Shi duniyan nan ma me zai gagare shi ne wadda ba zai yi wa Kadinsa ba? Ai ba komai. Sai dai kawai Khadija ta zauna ta yi duk abin da take so don ƙaunar da yake yi mata ta fi gaban komai a gunshi. Satin su 2 da dawowar shi, amma kowa ya gan shi sai ya yi mamaki irin canjawar da ya yi. Ya yi ƙiba, ya ƙara murjewa, ya samu matar da za ta kula da shi da cikinsa. Koyaushe cikin yi mai lafiyayyen girki take yi mai kyau mai gina jiki, ga lemuka masu daɗi da ƙarin kuzari da gina jiki. Khadija ta tsuke cikin wani ɗan mini skirt wadda ya matse mata cinyoyi, sai dai yana da tsago gaba da baya. Ƙaramar riga ce ta sa a jikinta don ko hannu babu, ko ina ta buɗe, duk cikin irin kayan da Ahmad ya yo mata tsaraba ne. Ta haɗa haɗaɗɗen sinadarin ƙamshinta, ta yi kyau sosai. Ahmad yana zaune a falonsa yana danne-dannen tashoshi, amma duk zaman ya gundure shi saboda rashin Khadijansa kusa da shi. Bata sabar masa zama shi kaɗai ba in dai yana gida, koyaushe suna tare, sai dai ko idan ya tafi ofis ɗin alhajinsa shi ma kuma hakan, suna manne da wayar juna, suna tambayar lafiyar juna, suna hirarsu da nishaɗi koyaushe. Ya yi ɗan nisa cikin tunaninsa, Khadija ta tako a hankali ta zo ta kwanta a bayansa, ta zubo da hannuwanta kan ƙirjinsa ta saman wuyansa, ta raɗa masa a kunnensa, "Yayana, don Allah." Sai kuma ta yi shiru. Ya zagayo da ita yana wani limshe ido ya ce, "Baby na, me kike so Khadija ta? Gaya min ko me, kada ki ji nauyi. Ki gaya min baby na, me kike so? Me zan yi miki? Kin ji baby na, gaya mini." "Yaya, hajiyata, don Allah yaya ka kai ni na ga hajiyata, na nuna mata kyautar motar da kai min, ka ji yayana?" "Oh my God Khadija, rigima ce da ke, na gaya miki ba na so ki fito su maza su ganki. Ke Khadija, baki san yadda kike a raina ba, ina tsantsar kishin ki Khadija ta. Ki haƙuri mu yi zaman mu a gida, ina kallon kyakkyawan fuskar ki ya fiye min komai jin daɗi, kin ji baby na?" Ranta ya ɓaci, amma sai ta danne zuciyarta ta yi ƙoƙarin kau da damuwar da ke ranta, dan ba ta so ta yi masa gardama ko kuma ta yi fushi ko ta yi musu da shi ko kuma ya faɗi magana ta ƙetare umarninsa. Ya raɗa mata a kunnenta, "Kin haƙura baby na?" Cikin sanyin muryarta ta ce, "Na haƙura yayana, ba zan iya abin da ranka baya so ba." Nan da nan kuma ya ji tausayinta ya taso, tana son zuwa amma saboda gudun ɓacin ransa ta haƙura, ba irin suna na ba da in dai za ta fita ba za ta tambaye shi ba, sai dai ta sa ƙafa ta fita ita ma ta yi ficewanta, wadda kuma dole zai biyo ta ya taho da ita. Yanzu kuwa ga dama ta samu ta killace iyalinsa a gida, don gaskiya Ahmad yana da kishin abin da yake so, yana ƙyale Nana ne kawai ta yi son ranta don ta fi ƙarfinsa, baya hana ta ta hannu. Sai tausayin Khadija ya daɗa kama shi, ya ga idan ya hana ta bai yi mata adalci ba, tunda ita kullum ƙoƙarinta ta faranta masa rai ne, ba damuwanta kanta ba. Ko yaya dai in za ta sa shi farin ciki shikenan, ai gwanda shi ma ya yi mata abin da zai sa ta farin ciki, ko don ya kyautata mata, kuma ko don kyautata masa da take ya raɗa mata a kunnenta, "Baby na, shigar da kika yi ta burge ni, ina son ta burge ni, ina so ki je ki sauya shiga, gaskiya wannan shigan ta yi, ki bari sai an jima ki min wannan shigar ne da ke. In ya so yanzu ki je ki sauya shiga ki cire mu je wajen hajiyan." Ta ƙara shigewa jikinsa ta ce, "Yayana, in muka dawo zan yi maka wacce ta fi wannan, ka ji yayana?"
To shi kenan Khadija, je ki shirya ki zo mu tafi. Wayyo daɗi yayana, na gode, na gode. Ya daɗa rungumarta, ta daɗa ƙanƙame shi, ita ma tana sumbatar shi. Tuni ya yi mutuwar zaune har ta cika shi ta tafi da gudu bai ma sani ba. Ta tsuke cikin atamfa ja jar sufa, ta yi ɗaurin ɗankwali da ya ƙara fito mata da kyakkyawar annurin fuskarta. Ta lulluɓo jan mayafi da jan takalmi mai tsini, ta yi kyau, ta fito amarya sosai. Ta fito falon cikin zumuɗinta ta ce, yayana, na gama shiryawa. Ya kalle ta ce, kai baby na, gaskiya kin yi kyau. Anya kuwa babu ajiya ta a wannan shimfiɗaɗɗiyar marar? Ta marairaice ta ce, wallahi ni yaya bani da komai, in kana faɗar haka gaskiya ne zaka tsorata ni. Ya matsa kusa da ita ya ce, to. Yana shaƙar ni'imantaccen ƙamshin jikin ta, ya limshe ido ya yi ƙasa-ƙasa da muryarsa cikin raɗa yana raɗa mata a kunnen ta ya ce, baby na, me yake tsorata ki? Ta kwantar da kanta kan kafaɗarsa ta ce, yayana, ina tsoron samun ciki saboda aihuwa akwai wahala. Ya kama faɗin, haba baby na, kada ki karayar min da zuciya mana, ni da nake son ‘'ya'ya da yawa, ina son ‘ya'ya barkatai a cikin nan naki, kada ki damu baby na. Zancen mutane ne kawai, aihuwa ba ta da wahalan komai, kin ji? Ta ɗaga kai ce, to shige mu je. Cikin ɗoki da zumuɗi ta yi gaba, yana biye da ita, ya kukkulle ƙofofin ya fito harabar gidan, ya buɗe mata gaban mota ta shiga, ya mayar ya rufe, shi ma ya shiga. Mai gadi ya wangame musu ƙofa, ya risina yana yi musu a dawo lafiya. Yana tuƙi yana riƙe da hannunta yana murzawa. Tafiya suke cikin nishaɗi suna dariya, a hankali yake murza motar a kan titi. Ta kira shi, yaya. Ya juyo, na an baby na, don Allah mu bi supermarket na yau hajiya tsaraba. Ya buɗe baki ya ce, na shiga uku, na shiga kasuwa da ke? Haba baby na, maza nawa za su kalle ki? Ya girgiza kai, kai ba zan shiga kasuwa da ke ba. Ta ce, haba yaya, hajiya ta fa zan saya wa tsaraba. Yaushe rabon da na ga hajiya ta ita ma ta ganni? Sai na je mata babu wata 'yar tsaraba. Haba yaya na, wani gaulan ne zai kalle ni idan ina tare da gwarzon masoyina? Yayana mu je don Allah, yayana kada ka ƙi kaji. Ya yi murmushi, to gaya mini me za ki saya mata? Ta maƙale kafaɗa ta ce, wannan sirri ne tsakanina da hajiyata. Ya yi kwana ya shiga shigar da su haɗaɗɗen Sahad da yake Zurot, ya ba ta takarda da biro ya ce, rubuto abin da kike buƙata. Ba ta yi masa musu ba, ta karɓa ta rurrubuta komai a tsare abin da za ta kai wa hajiya da Alhaji. Ta miƙa masa, ya yi waya, yaro ɗaya daga ciki ya fito ya zo wajen su Ahmad. Ya fito suka gaisa, ya miƙa masa takardan. Yaron ya juya da sauri ya koma cikin Sahad ɗin. Ahmad kuwa ya dawo cikin motar yana tsokanar Khadija, wai sai ka ce wacce ta warke, sai ka ce ta wuce wata makaranta haka. Sai kalle-kalle take yi. Ta ware idanunta ta ce, yaya, ai dole na yi kalle-kalle, wata na 3 rabona da na fito waje sai yau. Ya ce, kuma daga yau sai kin sake yin wata 3 nan gaba kafin ki fito waje. Ta marairaice ta ce, kai yaya, ni da nake son zuwa Gongola kwanan nan ma kuwa na je na gaishe da su Umma. Ya ce, Gongola? Ai kuwa yarinya ke da zuwa Gongola sai nan da shekara 2 sai mu je tare. Mu kwana ɗaya, washe gari mu dawo idan muka gaisa da su. Sai haba dai, wallahi na san da wasa kake yi. Daidai lokacin da yaron ya fito daga Sahad ya kawo Ahmad bil ɗin kuɗin da aka caje su, ya ƙirga ya bashi, ya kuma yi wa yaron alkhairi. Yaron ya karɓa ya yi godiya ya koma ciki. Aka rinka fitowa da kayan ana lodawa a bayan motarsa cikin boot. Katan na Swan biyu, katan ɗin Five Alive manya guda biyu, manyan robobin katan biyu, duk da dai da sauran kayan da ta san Hajiya da Alhaji suna sha suna buƙata. Sai da suka ɗau hanyar zuwa gidan ne ya tsaya ya sai musu gasassun kaji guda huɗu da zafinsu da nono roba yogurt manyan robobi guda shida masu sanyi sosai. Motar su tana yin fakin a harabar gidan, mai wankin gidan ya taho da saurinsa ya buɗe musu ƙofar motar, ya risina ya gaishe su gaba ɗaya da 'yan aikin suna can suka nufo wajen suna durƙusa suna gaishe su, suna jin daɗin ganin Khadija, suna mamakin yadda ta canza haka kamar Karishma kafin ta ƙasar Indiya. Ta ba su 5,000 5,000 dukansu, ta ce su raba. Baba mai gadi da Ya'u direba, Garbati mai wanki da Lamimi da Altine masu aikin Hajiya suka riƙa murna suna sa mata albarka, suka riƙa jidar kaya suna shiga da shi, suna shiga da shi. Tuni sun kai wa Hajiya labarin zuwan Khadija. Hajiya ta ji sanyi a ranta, ta tare ta da murnanta yau za ta ga Khadijanta, ta ga yadda ta koma. Har yanzu suna zaune a cikin motar, hannun Ahmad yana riƙe da na Khadija. Khadija ta ce, yayana, ina jin muryar Hajiya ta, yaya zan yi na iya haɗa ido da Hajiya? Allah dai ya sa kada ta gane cewar wani abu ya faru tsakanina da kai. Ahmad ya murmushi ya ce, to bari mu juya mu koma gida tunda dai ba za ki shiga ba. Ya tashi motar da sauri. Khadija ta fito daga motar, ya kashe motar ya fito yana mata dariya. Hajiya ta fito ƙofar falo ta tari Khadija ta rungume ta tana mamaki da murna ganin canjawar da Khadija ta yi cikin wata 3 kacal. Ta rasa inda za ta sa Khadijan don murna, ita kuma Khadija sai da ta samu kanta cikin jin kunyar Hajiya, ta ɗago ido ta kalle ta tana durƙushe kan kafet tana gaisar da Hajiyan. Khadija, ya kuke? In ce ko dai kuna zaune lafiya ko? Cikin jin nauyi da kunya ta ce, lafiya lau Hajiya, ke dai Khadija, don Allah in yana yi miki wata rashin kyautatawa ki gaya min. Wallahi Hajiya ba komai, ba abin da yake yi min na ɓatanci sai dai kyautatawa. To ai shi kenan Khadija, na ji daɗi wallahi yadda na ganki, na san hankalinki a kwance yake. Allah ya ƙara haɗa min kanku Khadija, Allah ya kare min ku daga sharrin mahasada. Ahmad yana shigowa ya ce, amin hajiyarmu. Ta kalle shi cike da jin daɗi da farin cikin yadda ta ga yana kulawa da Khadija. Ya durƙusa ya gaishe ta ya ce, Hajiya ga Khadijan nan, kullum tana ta min rigima sai na kawo ta wajen hajiyar ta, yau dai shine na tausaya mata na kawo ta ta ganki. Hajiya ta ce, ai wallahi na ji daɗi, na gode da ka kawo min ita, na gode da kuma yadda ka kula min da ita. Allah ya sa ka ci gaba da riƙon amanar ta don kada ka bari Khadija ta yi kuka ko dai, don na san halin ‘yata akwai ta da haƙuri da zurfin ciki. Yaya ya ɗago kai ya kalle ta. Su Lamimi suka rinka shigo musu da girke-girke da soye-soye da lemuka masu sanyi. Hajiya ta ga tsarabar da Khadija ta yo mata. Ce wai ba za ta iya gajiya ba ne haka? Hajiya tana duba kayan tana yabawa tana mai jin daɗi, sai kuma murna kawai take. Khadija, waɗannan kaya ai sun yi yawa, na gode, na gode Khadija, Allah ya saka da alheri, Ubangiji ya muku albarka. Amin Hajiya. Hajiya ta ce, Khadija ki ci abinci mana, kin san bana son zaman ki da yunwa. Ahmad ya ce duk ta wani bi ta takure kanta, wai Hajiya kunyar ki take ji. Yace to kunyan hajiyan naki kike ji ne? Ya yaye mata mayafin da ke jikinta. Hajiya ta miƙe ta ce, to bari na gaya wa Alhaji zuwanku. Ya jawo ta kan cinyarsa ya ce, shi kenan. Bikin wani takure kanki, kina nufin hajiyar babarki duk yadda kuke shine za ki rinƙa jin kunyanta yau kuma ki mayar da ita surukarki? Ta ce, to yaya zan yi, wallahi ita kawai nake jin kunyar hajiyan.
Da nauyin ta ce, to idan kika yi wasa sai na faɗa mata komai. To ka yi haƙuri yaya, don Allah ka ji, na haƙura. Shi kenan, mu ci abinci. Hajiya tana jin su ta yi murmushi, ta ji daɗi a ranta. Ta ƙarasa ciki ta hau saman Alhaji da yake yau Lahadi yana gida baya fita ofis. Alhaji ya ce, kai Hajiya, yau sai fara'a kike yi, wani irin abu ne haka ya sa ki murna kike yi ne? Ta ce, Alhaji ba dole na yi murna ba, ka ga yadda Khadija da Ahmad suka canja kuwa, yara sun cika da kwanciyar hankali da jin daɗi. Ni dai dama na san auren Khadija alheri ce a gare mu. Alhaji ya dariya ya ce, ai na gaya miki daman zaman su za su yi lafiya, duk wani gudu abin da zai ɓata musu rai za su yi, lokaci ƙanƙani za su shiga su daidaita kansu. Don yarinyar tana da hankali da nutsuwa, shi yasa na gaya miki ba za mu bari ta bar jikinmu ba, don na san in har Allah ya ba su zuri'a za ta yi musu kyakkyawar tarbiyya, kuma wallahi a hankali sai ya bar zaman Amerikan nan saboda Khadija, don ba za mu yarda ya tafi da ita ba. Hajiya ta ce, daman Alhaji yaushe za mu bari ya tafi da ita, muna nan muna zaune a je a cutar mana da ita. Ahmad da Khadija sakewarsu suka yi suna cin abincinsu suna wasa da dariya kamar suna gidansu. Suna gamawa Khadija ta kwashe ta kai kicin ɗin Hajiya. Daman a falon ne, ta share wajen ta goge ta gyara komai ya yi ƙalƙal. Hajiya ta sauko ta ce, sannu Khadija, har yanzu dai kina nan da son aikinki Khadija, kin kyauta wa kanki. Kin ga Alhaji dama ku yake jira ku hau sama. Ahmad da Khadija suka hau saman Alhaji ya tafi jikin Alhajin ya zauna yana gayar da shi. Khadija ta durƙusa a gefe ta gaishe da Alhaji cikin jin kunya. Alhaji ya ji daɗin yadda ya ga ta canja ta ƙara kyau. Da gani ka san tana cikin kwanciyar hankali. Alhaji ya musu nasiha mai ratsa jiki, ya ƙara nisar da su haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan mijinta. Ya musu nasiha mai taushi da shiga zuciya. Hajiya ma ta ƙara musu da nasiha, ta daɗa gaya musu yadda za su kula da junansu don ƙara danƙon soyayyarsu. Ranar dai a nan suka ini dab mangariba Ahmad ya ce ta tashi su tafi. Hajiya ta ce, ina, sai kun yi sallar mangariba sannan an ƙare abincin dare sai ku ci ku tafi gida da ƙoshi kawai, ba wani abin nan. Ahmad ya ce, Hajiya, ni gaskiya na saba yin sallar mangariba a masallacin ƙofar gidana, yanzu in ban je ba sai liman ya zata ba lafiya ne. Hajiya ta ce, shikenan, zan ba wa Ya'u direba ya kawo muku. Ahmad ya ce, a'a Hajiya, ai yanzu an daina wannan a gidana. Hajiya ta yi murmushi ta ce, shikenan, ni ma haka nake so a yi dama. Alhaji ya ba wa Khadija 20,000, Hajiya ta ba ta 10,000. Ƙememe Khadija ta ƙi karɓa. Hajiya ta ce, haba Khadija, kada ki ɓullo mana da haka, mu fa iyayenki ne. Kin taɓa ganin inda iyaye suka yi wa ‘'yarsu kyauta ta ce ba za ta karɓa ba? Da Ahmad muka ba wa yanzu da ya karɓa ya sa a aljihunsa. Na kuma sha gaya miki, ke da Ahmad duk ɗaya kuke a wajenmu, babu bambanci. Khadija ta sa hannu biyu ta karɓa tana godiya, suka fito suka nufi gida. Suna shiga gida ya wuce toilet ya ɗauro alwala ya fito masallaci. Khadija ma ta ɗauro alwala ta zauna ta bi masallacin daga cikin gida, da yake an sa lasifikar masallacin a tsakar gidan, ko da asuba ne kiran sallar gidan yake tashin su. Tana idar da sallah ta yi addu'a ta shafa ta miƙe ta nufi kicin. Duk da dai a ƙoshe suke, amma ba za ta so ta bar yayan nata ya kwana haka ba. Sai da ta ɗora musu jalof ɗin indomi guda uku, ta ɗebo musu kifin gwangwani mai kyau guda biyu ta dafa ta je ta juye a flask. Dama tana da kunun aya da ta haɗa da rana ta sa a firij ta ba su kayan sanyi. Kawai sai ta fasa madarar ruwa ta juye a kai ta mayar da shi firij ɗin. Hajiya ta ce, dama Alhaji, ai gaskiya yaran nan suna cikin jin daɗi. Haka su ma suka gama nasu hirar bayan tafiyansu.
Tana daga ciki ta ji sun tayar da sallar isha, ta koma falo ta sa hijabinta ta bi su. Suna idarwa ta tashi ta ɗora shafa'i da wuturi a kai, ta koma kicin ta ɗebo gasassun kaji da Hajiya ta ɗebar musu guda biyu a cikin waɗanda suka kai musu. Ta saka ɗaya a oven don ɗumamawa, ɗayar kuma ta kai ta firij don kada ta lalace. Ta buɗe oven ɗin ta ciro kazan da ta ɗumama ta sa a flask ta rufe, ta fita ta shiga ɗakinta ta zagaye toilet. Ahmad ya shigo ya ga falon babu kowa, sai ya wuce ɗakinta. Yana jin motsinta a toilet sai shi ma ya wuce nasa ɗakin ya shiga toilet ɗin don yin wanka. Khadija ta gama shirinta cikin 'yar ƙaramar riga iya cinya, tana da lace a ƙirjinta, ɗan siririn hannu ne da ita kamar na brazier. Rigar ta bi jikinta ta lafe. Khadija ta cakuɗe jikinta da sinadaran ƙamshin nan mai ladabtar da zuciyar wadda duk ya shaƙa wannan ƙamshi. Ta sa hula mai gashi mai laushi a kanta, ruwan rigar da ta je da ita kanta wadda za ta iya kai $10 na kuɗin Amurka. Wadda kuwa ta san za ta rikita ogan nata da shi. Ta shiga kicin ta ɗauki babban faranti ta jero flask biyu da jug da kofuna a kai, ta ɗauko ta nufi ɗakin ogan nata. Yana kishingiɗe a kan kafet ya lumshe ido. A hankali ta yi sallama ta dire farantin gabansa ta kwantar da fuskanta kan a jikinsa, ya sa hannu ya daɗa rungumo ta sosai yana shaƙar ni'imantaccen ƙamshin jikinta. A hankali ya buɗe idonsa, yanda ya ganta sai ta ƙara rikitar da shi. Wannan yarinya Allah ya mata baiwa. Shi dai dole ne ma kullum ya ci gaba da gode wa Ubangijinsa, ya kuma gode wa Hajiya da Alhajinta da suka haɗa su aure da wannan yarinya ‘yar baiwa. Ubangiji Allah ya bar shi da wannan tauraruwa tasa har ƙarshen rayuwarsa. A hankali ta raɗa masa a kunnensa ya tashi, ya tashi mu ci abinci. Ya sa hannu ya shafo kanta ya ce, "Kai Khadija, dan Allah ƙyale ni na ɗan huta, in an jima sai mu ci. Kin ji baby na?" Ta langwaɓe jikinsa cikin marairaita ta ce, "Yaya na, na yi ma girki ka ƙi ci, sai kuma ka ce bacci za ka yi. Gaskiya ne ba zai yiwu in barka ka kwana da yunwa ba." Da ƙyar ya miƙe zaune yana wani limshe idanuwa duk sun shige ciki kamar mai shirin yin bacci. Ya ce, "Ai ke ce baby na, kin rikitar da ni da yawa, shi yasa gaba ɗaya na gaza iya tsayuwa don cin abincin." Ta yi murmushi ta buɗe musu flask ɗin Indomie suka fara ci, kaɗan ta rage ta zuzzuba musu kunun aya da madara. Suna cin kazar suna shan kunun ayar nan. Daɗin kunun ayan ne ya sa Ahmad ya rinƙa yi mata wasu irin santi tana yi masa dariya. Suka gama ta kwashe komai ta kai kicin, ta dawo ta kwanta a jikinsa yana shaƙar ƙamshin jikinta, yana shafar ta har ta soma jin bacci. Sai ta ƙi ta ji wayan Ahmad ya tashi da ƙara, ya ɗaga ya kara a kunnensa, "Hello, ya aka yi ne Nana?" A hankali wani baƙin ciki ya ziyarci zuciyar Khadijat. Ita dai tana kishin Ahmad, wai mantawa ma take yi da yana da wata mata daban. Lallai fa zuciyarta tana gaya mata ƙarya da take ganin Ahmad kamar nata ne ita kaɗai. Ta saɓule daga jikinsa ta miƙe ta yi ɗakinta ta yi kwanciyarta kan gado. Ahmad ya lura da halin da Khadija take ciki. Duk sanda Nana ta yo masa waya ko kuma shi ya yi mata waya, Khadija ba ta zama a wajen, sai dai ta tashi ta ba shi waje. Wannan ya nuna masa ba ta son jin sirrinsa shi da matarsa, kuma duk da dai cewar da za ta yi, duk abin da za su yi a wajen, ai Nanan ba ta nan, ba zai taɓa ganin kuma ɓacin ran Khadija ba ko kuma damuwarta. Kuma fa ya san tana damuwan, amma ko da yaushe ƙoƙarin ɓoyewa take yi don kada ta ɗaga masa hankali ko kuma ransa ya ɓaci. Kai, wannan yarinya akwai hankali da nutsuwa, Allah ya bar shi da Khadijansa. Sai hello Nana. Nan da nan ta balbale shi da masifa da daman ka yi hakan ne don ka manta da ni.
Ka manta da rayuwata saboda ga jaka ka ajiye ka tare a gurin wannan kucakar yarinyar. Ahmad, me kake nufi da ni? In ka san ba za ka iya zama da ni ba, ka aiko min da takardar sakina, don ka san ni ba zan juri wulaƙancin ɗa namiji ba, na fi gaban haka. Ran Ahmad ya ɓaci na jin kalaman Nana, wai Nana wace irin yarinya ce, amma kuwa gidansa take fa, kuma wannan wani irin rashin tarbiyya ne matsayinsa na mijinta take gaya masa irin wannan magana. Duk sanda za ta yi masa waya ko kuma in yi mata waya sai ta ƙona masa rai, ta gaya masa baƙaƙen maganganu. Daga cikin wayar ta ce, Bamboy, duk wulaƙancin da ka je kana yi min ya yi kyau, ka kyauta, ka min shiru, ko ka ga wannan yar iskan tana magana ba? Shi kuwa Ahmad ɓacin ran da ya ji ne da jin ɗacin baƙaƙen maganganun da Nana ta gaya masa, kawai sai ya kashe wayar ba tare da ya ce mata komai ba. Nana ta cika shi, ta ba shi haushi, nan ita ma kuma wai ta cika da mamaki. Bamboy ɗin nan har ya ajiye mata waya, lallai ba komai, za ta ɗauki mataki, za kuma ta yi maganin su. Idonta idon Khadija sai ta la'anta ta. Shi kuwa Ahmad ransa ya ɓaci, ya tashi cikin baƙin ciki yana tunanin hali irin na Nana. Ya miƙe a hankali ya nufi ɗakin Khadija don zuciyarsa ɓari ɗaya tunanin wani irin hali Nana take ciki da kuma tunanin Khadijansa. Yana shiga ya ganta ta daidaita, ta yi ɗaiɗai a gado, amma ba bacci take yi ba. Sai ya faɗa kanta ya yi mata rumfa. Tuni Khadija ta karɓe shi hannu bibbiyu, ta yi masa kyakkyawar karɓa inda ta faranta masa rai sosai, ta mantar da shi halin ƙuncin da Nana ta dasa masa. Ya rinƙa shi wa Khadija albarka yana yaba mata a wannan ranar. Shi dai kwana ya yi yana sa wa Khadija albarka. Da asuba sun yi sallah suka koma bacci. Bai zaci yanda ya gajiyar da Khadija za ta tashi ta haɗa musu birik ba. Ya daɗe yana ta jagwalgwala ta kafin su yi bacci. Ya ɗauki tan bacci ya ɗauke shi. Khadija kuwa ta tashi ta miƙe a hankali ta shiga kicin ta haɗa musu break don su yi karin kumallo mai kyau. Ta haɗa musu biredi mai bota da ƙwai da 'ya'yan inibi da na zuma da fulawa. Ta soya musu wainar ƙwai da ta ji tumatir, albasa, attaruhu, ta yi ruwa-ruwa, sai ta ɗumama musu ɗayan kazar nan ragowar ta jiya. Ta shiga ta yi wanka, shi ma ya sha ya ji shi shiru ba Khadija. Wankan take shiga, shi ma ya tashi ya shiga wanka. Ta gama shirinta cikin wando jeans da riga yar shimi farasol mai hannun brazier. Rigar ƙarama ce, ana ganin ramin cibiyarta. Ta haɗe kalbar kanta ta ɗaure da farin ribon mai tutocin fulawa a jiki. Tana ta fitar da daddaɗan ƙamshi a jikinta. Ta fito ta rufo kicin ɗin, ta haɗo musu kayan bread ɗin tana jerawa. Ya fito daga ɗaki ya rungume ta ta baya ya ce, "Baby na, kin tashi? Sannu Khadija, Allah ya miki albarka. Baby na, kina faranta min rai. Duk sanda na kalle ki sai na ji kin jefa ni cikin farin ciki. Duk sanda na ji ki a jikina kuwa sai na ji wani nishaɗi. Khadija ta, kin saye zuciyata da ƙaunarki da yawa Khadija." Ya cika ta ya koma ɗaki ya ɗauko wani ɗan akwati, sarƙa ce a ciki ƙirar Dubai, aƙalla kuɗinta za su kai 150,000 har da zobenta. Lokacin da zai taho ne ya je ya sayo mata wannan tsaraba a Dubai. A nan ya ganta ta ba shi sha'awa ya saya mata. A zuciyarsa bai san wacce ya saya wa wannan sarƙa ba, ashe dai rabon Khadija ce. Wannan 'yar baiwar yarinya, ai ba abin da ba zai iya mallaka mata ba. Yarinya mai hankali da nutsuwa, ga ladabi da biyayya, ta samu kyakkyawar tarbiyya. Tana zaune kan kujera mai zaman mutum ɗaya. Ta kifa kanta kan tebur ɗin, duk jikinta a mace yake don ba ta samu isasshen bacci ba.
Tana jinsa yana cire mata ‘yan kunnen da suke kunnenta, ya saka mata wasu. Ya cire sarƙar ma ya saka mata wani, kamo hannunta ya zira mata zoben saitin sarƙar. Khadija ta ɗago kai ta ware idanuwanta ta ce, "Yaya, wannan sarƙar fa?" Ya ce, "Kai baby na, gaskiya fa sarƙar ta yi miki kyau." Khadija ta yi wani irin tsalle cikin murna da farin ciki. "Wayyo yayana mai sona, na gode yayana, na gode yayana. Wannan wani irin sarƙa ce haka babba mai kyau da ita yayana? Wallahi ka iya zaɓe." Ta sake yin wani tsalle ta lalubo bakinsa ta zira cikin nata ta gigita shi da sumbata don ya yi iya ƙoƙarinsa yadda kuwa ya rasa ma yaya zai yi saboda ɗimauta da ya yi. Ba don ya yi namijin duniya ba da tuni ya yi baya sun faɗi ƙasa. Ta ɗago kai tana dariya ta jawo hannunsa yana, "Yayana, taho mu je ka yi break, amma fa ni zan baka a baki." Ya yi murmushi ya ce, "Yarinya ta Khadija, na gode." Cikin jin daɗi da nishaɗi suka yi break ɗinsu suna ta wasa da dariya. A haka suka gama suka ƙoshi suka baje a falon suna ta murzar junansu. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ahmad yana tattalin Khadija, yana ririta ta, yana lallaɓa ta kamar ƙwai, yana ta kulawa da ita. Ya shagwabar da ita, ya sangartar da ita da hawa jikinsa dare da rana. Haka take bacci in suna zaune a falo, koyaushe tana manne a jikinsa saboda ya riga ya sabar mata. Koyaushe jikinsa shine makwancinta. Haka ita ma tana kulawa da shi, ta riga ta sangartar da shi ta wajen cima da kalar abincin da yake so da duk wani abun da ta san yana buƙata da kalolin lemuka. Tana kulawa da cikinsa sosai, ba ta barin shi da yunwa ko ƙaƙa, ba ta iya cin abinci in dai shi bai ci ba. Haka ƙananan kayansa, gajeren wando, vest, handkerchief, kullum ita take wanke masa su, ta goge, ta feshe su da turaren ƙamshi, ta zuba masa a cikin kwaba. Ita take yanke masa farcen hannu da na ƙafa, ta kankare masa su, su yi fes su yi ta ƙyalli. Ita take gyara masa kasumbar fiskarsa. Shi kan koyaushe fiskarsa sumul-sumul take kamar ta jariri, sai siririyar kasumba da ta saba bar masa wadda take gyara masa kullum, ta taje shi, ta shafa masa mai, ya yi ta sheƙi. Duk irin su hammata da abin da ya shafi irin su ita za ta sake, ita take gyara masa, tana kula da shi komai, ba ta barin sa yayi da kansa. Ita za ta haɗa masa ruwan wanka, ya shiga ya yi wanka, ya fito, ta tare shi da tawul, ta goge masa jikinsa, ta shafa masa mai, ta zaɓo masa kayan da zai sa, ta ce wannan zai fi dacewa. Haka za ta bar shi ta yi ta masa komai. Ahmad yanzu ya riga ya sangarce don komai Khadija ce take yi masa. To, Nana kuwa hankalinta ya yi mummunan tashi, ba ta taɓa zaton Ahmad zai mata haka ba. Yau kusan kwanakinsa 50 da wani abu bai waiwaye ta ba, sai dai ya turo mata da kuɗi ko kuma ya kira ta a waya. To, an gaya masa zaman kuɗi take yi ne, lallai ma wannan ya raina mata hankali. Ta rasa yadda za ta yi da yadda kuma za ta ɓullo, don in ta yi masa waya ma yanzu baya ɗauka. Idan kuma ya ɗauka ma yana jinta, da zaran ta fara masifar zai kashe wayar gaba ɗaya. Dole ne fa ta san matakin da za ta ɗauka tun wankin hula bai kai ta dare ba. To wai ita ya za ta yi ma, me za ta yi masa ne? Ko shiryawa za ta yi ta taho Najeriya ne ta sa ta same shi? To in kuma ta yi haka ai ta zubar da ajinta.
Kuma ta bi ra'ayinsa, ya rinjaye ta kenan, sai su samu damar raina ta shi da wannan matar tashi. Ita wallahi Bamboy ya ba da ita, ya ba ta kunya. Kamar ita a ce ya bar ta ya tafi wajen wancan kutakar yarinyan ya zauna, me zai ci a jikinta? Ina ta ga wayewar da za ta ja hankalinsa? Ko da yake yanzu haka yana zaune ne kawai don dai ya rama abin da ta yi masa, ba wai don yana jin daɗin zama da wannan yarinyar ba. Tana kwance, shi ma yana wani lallaɓa ta kamar wani mai son ta yi bacci. Ya kira ta, "Khadija, wallahi ba na son nesa da ke ko na awa ɗaya, amma ya zame min dole don sauke wani nauyi da ke kaina. Khadija, kin ga yau kwana na 52 a ƙasar nan, jibi zan koma Amerika don san kwatanta adalci tsakaninku." Wani irin dum ta ji a kanta kamar an kwaɗa mata guduma a kan nata, saboda wani irin nau'i na faɗuwar gaba da ta ji kuwa ya same ta lokaci ɗaya. Sai shiru kawai, ta kasa wani kataɓus, ta kasa cewar komai saboda tsananin ruɗani da ta shiga. Ya shafa kanta, "Khadija, kina ji na? Ki yi haƙuri Khadija, ni ma ba a san raina zan tafi ba. Kwana 2 kenan ina ta fama da Hajiya da Alhaji, sun ƙi su bar ni na tafi da ke. Khadija, yaya zan yi da soyayyar da nake miki? Khadija, ina zan sa kaina da tsananin ƙaunarki? Kada ki yi min haka. Khadija, na yi sabo da ke mai wuyar bari kuwa. Khadija, ki je ki roƙi Hajiya da Alhaji su bar ni na tafi da ke." Ta yi ƙoƙarin danne duk wani abin da ta san zai kawo mata ɓacin rai da ƙuncin da zuciyarta take ciki, sannan cikin sanyin nan nata da cewar, "Yaya, ka yi haƙuri ka tafi kai kaɗai. Ka ga bai kamata mu bi son ranmu mu ɓata wa iyayenmu ba, tunda koyaushe albarkansu muke nema. Ka gani, abin da suka hango mu ba za mu hango shi ba, saboda tafiyar mu taron ƙila akwai wani abin da suka hango ne, shi yasa suka ƙi. Yanzu Khadija, sun amince na tafi na barki." Ta ce, "Yaya, to ya za mu yi? Ka je ba komai, Allah ya dawo mana da kai lafiya." "Amin Khadija ta, na gode, Allah ya miki albarka." A kwana biyun nan kowa ya zo gidan ya san cewar akwai abin da yake damun masu gidan, da yanda Khadija ta so ta ɓoye abin da ke damunta, ina dole sai da abin ya bayyana a fili. Don duk inda ta samu ta zauna sai dai ta yi jigum tana tunane-tunane. Ita abin da ya fi damunta, idan Ahmad ya tafi yanzu yaushe zai dawo? Anya za ta iya jurar tsawon watanni 2 ba ta ga yayan nata ba? Tana cikin tunanin haka Ahmad ya fito daga toilet, ya kwantar da kansa a bayanta ya ce, "Khadija, ki je ki nema mana yardar sai Hajiya, don Allah su amince mu tafi tare. Khadija, ranki na san ke ma bai so ba, kuma rashin ki a tare da ni ciwo ne." Ta daure ta yi murmushi ta ce, "Ba komai yaya, muna tare, mu bi umarnin iyayenmu kuma hakan shi zai fiye mana alheri." Ta taimaka masa ta shafa masa mai har da kuma fitar da hoda, ta shafa masa, ta ware masa, ta fesa masa turare, ta fitar masa da bes da ɗan dress ɗinsa fari ta miƙa masa ya saka. Ta ware rigarsa t-shirt mai layi-layi fari da baƙi ta bashi ya sa, ta bashi wandonsa baƙin jeans ya saka, ta kawo farin glass ta saka masa, ta caje masa kansa da sajensa, ta sa masa farin gilas mai siririyar fuska, ta rinƙa feshe shi da turare. Ta kamo hannunsa, "Yaya, zo mu je kai break. Tun ɗazu Yaya Suleiman ya yo waya ya ce Hajiya da Alhaji sun shirya, mu suke jira. Ka san kuma jirgin 10 za ka hau, gashi yanzu 9:15." Ya biyo ta wajen cin abincin don komai a sanyaye take yin sa cikin damuwa. Shi ma fa yana tausayin kansa, yana tausayin bebinsa Khadija. Haka zai tafi ya bar Khadijansa, wa zai kula masa da ita?
Kamar shi ya samu yarinya tana matuƙar ƙoƙari wajen ɓoye damuwarta, amma duk inda idonta ya yi hankalinsa na kanta, kuma idonta ya yi ja ya kumbura saboda kukan da take yi a ɓoye. Sai dai ya rinƙa tilasta mata yana ba ta break ɗin, sannan ya samu ta ci ta ƙoshi. Tana sanye da riga da wando, ta ɗora farar abaya mai tutan fulawa a kai, ta sa mayafin abayarta. A haka suka fito suka shiga bayan motar. Yaya Suleiman ne ya ja su suka tafi tamkar yadda aka ɗauko amarya. Motar Hajiya da Alhaji tana gaba wadda za su yi ma Ahmad rakiya. Hankali Khadija duk ya tashi, ta gani da gaske fa Ahmad tafiya zai yi, kawai sai ta fashe da kuka. Ahmad ya rungume ta yana rarrashinta. Ya zan yi da raina Khadija, nayi nayi da ke ki roƙi Hajiya da Alhaji su bari mu tafi. Na tafi da ke kin ce a'a, mu bi abin da suka ce, kar mu bi son ranmu. Khadija, kin fi so na je na yi zaman ƙunci kenan. Ki ta faman tunanin halin da nake ciki, ina kan tunanin Khadija ta. Ita dai tana narke a jikinsa, bata iya ce masa komai ba. Yaya Suleiman ko yana jin su, shi ma bai ce komai ba. Sai Nafisa ta ce, uwar karambani, ta ce, a Ahmad, idan ka je sai ka turo ta tafi. Yaya Suleiman ya daka mata tsawa tare da hararar ta, ta ja bakinta ta yi shiru. A filin jirgi Alhaji da Hajiya duk sun fito sun sami kujeru sun zauna. Haka Yaya Suleiman da Nafisa su ma sun fito sun sami waje sun zauna. Ahmad da Khadija kuwa suna zaune a mota. Ahmad yana ta aikin rarrashin Khadija da bata baki. Duk jambaki da hodar da ta sa hakan bai hana ta kuka da murje ido ba. Idonta duk sun yi ja sun kumbura saboda murza ido. Da ƙyar Ahmad ya samo kanta ta yi shiru yana ba ta fantar gwangwani. Ta ɗaga kai ta kalle shi. Yaya, idan ka tafi yaushe za ka dawo? Ya shafa kanta. Ba zan daɗe ba baby na, kwanan nan zan dawo gare ki, kin ji? Ta ɗaga kai. Taso mu je mu yi sallama da su Alhaji, kin ga har sun fara kiran sunaye. Ya riƙo hannunta suka je gaban Hajiya da Alhaji, suka durƙusa suka gaishe su, amma suka amsa cikin jin daɗi da farin ciki, suna masu yi musu albarka, yayin da kuma suke yi wa Ahmad addu'ar fatan Allah ya kai shi lafiya da shi lafiya. Ana kiran sunansa ya juya zai tafi. Hankalin Khadija ya rinka tashi, ya zame, ta rinƙa zame hannunta har ya cika ta, don duk ya marairaice yana zubar da hawaye. Ya dawo gare ta ya rungume ta yana rarrashinta tare da ya mata raɗa a kunnenta. Ya cika ta tana dariya, ita ma dariyar kawai take yi, tana ta faman ɗaga masa hannu, yana ɗaga mata yana dariya, ya shige cikin jirgin. So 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 kenan, ba ruwan shi da kunya. In ba haka ba Ahmad da Khadija ba su ganin iyayensu a wajen ne? Jirgi yana ta shawagi a ƙasa har ya ɗaga sama. Khadija ta durƙusa a ƙasa ta saki kuka. Hajiya ta ɗago ta ta rungume ta tana rarrashin ta. Ki yi haƙuri Khadija, mun hana shi tafiya da ke ne don gudun kada matarsa da ‘yan uwanta su cutar da ke, amma kin ga yanzu idan ya tafi kina nan a ransa, ba zai ɗauki lokaci ba zai dawo gare ki. Duk sai kunya ta kama Khadija don ta manta Hajiya da Alhaji suna wajen ma. Jirgi yana tashi Ahmad ya zaro wayansa ya bugawa Nana cewar ya taso. Ta daka masa tsawa ta ce, me ruwana da kai? An gaya maka na damu da zuwanka ne? Ka je kawai, ka je wurin waccan kucakar matan taka kai zamanka. Kamar yadda ya saba, kashe wayar kawai ya rabu da ita, yana ta huci da jin haushin yadda take kiran tauraruwarsa da suna kucaka. Ita bata san Khadija ta fi ta wayewa ba, saboda Khadija yarinya ce mai hankali da nutsuwa, ga biyayyar aure da kulawa da mijinta.
Ta san duk wani haƙƙinsa da Ubangiji ya rataya a kanta. Shi wallahi Khadijansa ta fiye masa Nana sau dubu dubun dubata. Hajiya gidansu suka wuce da Khadija, sai dare ya direba ya kawo ta gidanta da Hinde da Inna za su ci gaba da zama da ita kafin mijinta ya dawo. Ahmad yana sauka a filin jirgi, can ya yi wa Khadijansa waya, "Hello baby na, Allah ya sauke mu lafiya. Wayyo daɗi yaya na, sai yanzu hankali na ya kwanta. Yaya, ka je gida?" "A'a, fitar mu kenan daga cikin jirgin, yanzu ne zan tafi gida." "To yaya na, kada antina na ta zo ta tayar ma da hankali, ka san ba zan ji daɗi ba, shine abin da zai hana ka saurare ni." "Na sani ai yayana, ina so ka je gida ka zauna ka huta, ka ci abinci, ka yi wanka, ka kwanta ka huta, anti ta yi maka tausa ka ware gajiya ko." Yayana ya ce, "Da ke ne ma za ki ware min gajiyar ranar da na ɗauke ki." Ta kashe wayar tana dariya don ta san halin yayan nata in ta biye masa. Ahmad ya yi ta mamakin ganin ya gaya wa Nana ya dawo, amma babu wadda ya zo ɗaukarsa, sai ya nemi motar haya kawai ya kai shi gida. Yaron gidan nashi ya tare shi da murna, ya rinka kwasar kayansa yana shigarwa ciki. Ahmad ya sallami mai mota ya shiga gidan da sallamarsa. Gimbiyar tana nan zaune kan kujera tana kallo, ko kallo ma bai ishe shi ba, bai ishe ta ba, bare ma ta amsa sallamar nasa. Ya zo ya zauna kusa da ita yana murmushi ya ce, "Nana, baki amsa sallama ta ba ma bare ki zo ki tarye ni." Ta yi tsaki, "Ban saba ba kuma ba zan fara yau ba." Ya ce, "Ok, to na gode." Sai ya miƙe kawai ya shiga ɗakinsa. Abin haushi duk a hargitse kaca-kaca da shi. Ya gyara komai, ya sa injin sharar kafet ya share da kansa, ya wanke toilet ɗinsa saboda duk ya yi ƙura. Ina ma ya sa Khadijansa ta haɗo masa irin abubuwan nan nata da kuma turarenta da take turare ɗaki ya yi ta ƙamshi. Ai da ba haka ba. Sai ya ɗauko air freshener duk ya feshe ɗakin, ya kunna shi, ya kunna AC, ɗakin ya ɗauki sanyi. Ya shiga toilet ya yi wanka, ya canza kaya ya fito. Don yau babu mai yi masa wankan, babu mai kuma haɗa masa ruwan wankan a baho, bare ma a zuba masa turaren ƙamshi a ciki. Ya girgiza kai, "Allah sarki baby Khadija ta, Allah ya yi wa wannan yarinya albarka." Ya gama wanka, ya ɗauro alwala, ya fito ya sallah, ya shirya cikin gajeren wando da wata ƙaramar farar singileti da ta ɗame masa jiki. Ya buɗe ya baɗe cikin ƙamshi, ya zo ya zaro ledoji masu ƙyalli. A nan ne ya daɗe da manyan ƙunshi guda huɗu. Ya yi mamaki mai Khadija ta ƙullo masa a nan ta sako da shi wadda bai san da shi ba. Ya ware takardar farko, dambun nama ne kaji wadda ya soyu yana ta ƙamshi. Ya buɗe ƙamshi na biyu ya bugi hancinsa. Kashi na biyu kuwa da ya buɗe haɗaɗɗen kek ne wadda aka yi kwaɓinsa, ya sha bota da zuma da siga da inibi irin dai wadda ta saba yi masa, wadda kuwa ba a ba ma yaro mai ƙiuya. Sai haɗi na uku kuwa haɗaɗɗen meat wadda ta yi kwaɓin shi da zallar ƙwai da bota da mai, a ciki aka zuba soyayyen dambun nama, an yi masa suya mai kyau wadda zai yi kwana 3 ko da 4 bai lalace ba. Sai naɗi na huɗun kuma soyayyen nama ne zalla tsoka wadda aka yi masa irin daddaɗar suyan nan mai laushi wadda ya dahu sosai, kana sawa a baki kawai zai ruɓurɓushe. Wani kyakkyawan jug ne a ɗayan kuma ɗan ƙarami, yana buɗewa ga lemun kwakwa da madara mai kyau ya ɗan kurɓa, sanyi ya ƙara ratsa shi, ya girgiza kai kawai. Kai, lallai Khadija, Allah Ubangiji ka yi wa Khadija albarka. Ya ɗauko ɗan kyakkyawan kati ya buɗe, ya sa wani daddaɗan ƙamshi ya buge shi. Katin kuma Ya duba ya gani wasiƙa ce wadda take cewa, "I love you, I miss you too, darling, I love you, darling na, I miss you, I love you." Katin ya yi masifar burge shi, ya rungume katin yana sambatun ƙauna. Kai, lallai ko ina Khadijansa ta samu waɗannan haɗaɗɗen kati, gashi kuma duk ya motsa masa da sha'awarsa. Wayyo Khadija, yanzu tana can kwance ita kaɗai, shi kuma yana nan yana ta fama da zazzaɓin ƙaunarta. In dai ya rufe katin, da zaran ya buɗe abin da zai ji kenan wani daddaɗan ƙamshi. Ya ɗaga rigarsa ya tura katin cikin rigarsa a kan ƙirjinsa, wai ko zai ji daɗi da rangwamen zogin da yake ji na rashin Khadijan shi wadda ya addabe shi. Ya ɗebi kek ɗin nan yana ci sosai, ya ɗebi meat ɗin nan ma shi ma ya ci sosai, ya ci dambun nama da kuma kazan nan, sannan ya ga cikinsa ya yi damdam, ya ji ya ƙoshi, ya sha lemun kwakwan nan da madara har sai da ya ji cikinsa babu masaka tsinke, sannan ya haƙura ya ajiye ragowar lemun. Shi kuwa su kek ɗin nan ya nannaɗe su ya ajiye su cikin ledodinsu, ya kai su cikin firij. Lemun ma ya saka cikin firij, ya hau gado ya mimmiƙe, amma ina, sai bacci ya ƙi zuwa. Ina ma Khadija tana kusa da shi yanzu, ta haye jikinsa tana yi masa tausa da lallausan hannayen nan nata. Ya jawo wayarsa ya buga mata, tana shiga ringing ɗaya ta ɗauka kamar mai jira a kira. "Hello yaya na, baka kwanta ka yi bacci ba ne? Gajiya fa ya biyo ka." An ce, "Baby na, ta yaya zan yi bacci? Wa zai zo ido na ba tare da gangar jikin ki ya zo tare da ni ba?" Ta ji, "Baby na, bacci ba zai zo ido na ba idan ba na je ki manne a jikina ba." Khadija ta ce, "Kai yayana, ko dai har kun watsake ne? Antin tawa ta shiga wanka." Yayi dariya ya ce, "Yarinya ta kenan, kina neman zance ne kawai, shi yasa kike mini irin wannan magana. Ke ne da kike mini hidima, baby na, nagode, Allah ya saka miki da alkhairi, Ubangiji ya miki albarka, Allah ya albarkaci zuri'ar da zai bamu." Ta ce, "Amin yayana, na gode da yabawarka gare ni." Ya ce, "Wai ke yaushe za ki yi mini abubuwan nan ne ni ma na samu?" Ta ce, "Yaya, duk jiya na yi maka su da lemun kwakwan nan da komai, da daddare na haɗa maka su, na sa a firij suka zama ƙanƙara, shine da safe na kasafta na zuba maka su cikin jug." Ya ce, "Haba, shi ya sa mana na je su da sanyi ƙarara kamar ƙanƙara." Ta ce, "Yaya na, kada ka cinye baka bar wa anti ba, ka ba ta ita ma ta ci, kuma kaga kada ka cinye lokacinta, don haka sai an jima." Ya sumbaci wayar ya kashe, sannan ita ma ta kashe. Nana abin ya bata mamaki yadda ta ga Ahmad ya share ta, ya ƙi kula ta, bare ma ya rarrashe ta. Duk wani irin rarrashin da yake mata, yau kan fa babu. In ta ɓata masa rai, yau ta ga ko kallo ma bata ishe shi ba. Ta gama tunane-tunanenta da zagaye falo, ta ga fa ba shi da niyyar fitowa bare ya yi mata tarairaya da ya saba yi ya kuma rarrashe ta. Da ta gaji da jira kawai sai ta banka ɗakin nasa ta shigo, yana limshi da ido alamar yana son ya yi bacci. Ya miƙo mata hannu alamar ta taho, kawai sai ta tsaya ta sa masa kuka. Tun asalin Ahmad mutum ne mai tausayi, ya tsani ya ga mace ko ƙarama ce ko da yarinya ce tana kuka, duk sai ya ji hankalinsa ya tashi, bare kuma matarsa da take ƙarƙashinsa. Sai ya tashi ya kamo ta ya zaunar da ita kusa da shi yana rarrashin ta, "Haba Nana, me yake faruwa ne kike kuka? Haba Bambai, wannan wani irin sabon wulaƙanci ka dawo da shi? Ka yi banza da ni, ka ƙi kula ni, bare ma ka shiga ɗakina. Tun kafin a je ko ina da yin auren nan naka ka fara gwada mini rashin adalci tun yanzu." Ya ce, "Haba Nana, ya kike so na yi miki? Kin san da zuwa na fa baki je kin taro ni ba, baki mini komai ba, ko turawa ma ya kamata ki a ɗauko ni. Na dawo babu sannu da zuwa, bare ki je mini yaya hanya, babu wata kulawa da za ta nuna mini ke matata ce. A wata nawa da shigowan awa na nawa Da shigowa na gidan nan, amma ko ruwa baki kawo min na sha ba, bare na ji sanyi a raina. To shikenan na ji, amma ka san ko me na yi maka, ai kai sai ka tsaya. Tsawon wata 2 fa kenan kana can tare da wata, ni kuma ka manta da rayuwata. To ki haƙuri, kin ga ba laifina ba ne, laifin iyayena ne, ba su son zamana a Amurka. Nan ba ƙasata ba ce, kowa yana da wajen zamansa domin yana can inda yake son zama. Ni yanzu ina buƙata in je in zauna da iyayena na bauta musu domin samun albarkansu. Ba na son ɓata wa iyayena rai. Yanzu ma zuwa nai na tarkata ki na koma can. Kamfanin da muka haɗa ni da abokanan kasuwanci na za su biya iya kuɗi na, na je Najeriya na buɗe reshen a kamfanin a can, a rinƙa turo mana da kaya muna sayarwa. Kin gani shi kenan, zan ɗauke ki mu koma Najeriya da zama. Ta miƙe ta ce, tab, ai ko wallahi baka isa ba. Ba zan tafi Najeriya na bar iyayena da ƴan uwana a nan ba. Shikenan na je inda babu kowa, ba ga ƴan uwana a nan ba. Ya ɗaga mata hannu tare da cewar, Nana, na gaji da ɓata. Ya ɗaga mata hannu tare da cewar, Nana, na gaji da ɓata wa iyayena rai saboda ke. Burin ɗa na gari ya kyautata wa iyayensa. Idan kin ga za ki bi ni Najeriya, ki shirya ki zo mu je ki zaman aurenki. Idan kuma kin ga ba za ki iya bi na ba, to sai ki ta zama a nan. Duk sanda na sami lokaci na rinƙa zuwa, tunda ke kin nuna ban isa da ke ba. Ta dafe ƙirji, lallai ma ban saboda wata macen yau kake wulaƙanta ni, abin har da cin mutunci. Ya daka mata tsawa, na kema da kin san zaman da nake yi da ke, kin san kuma zaman da muke babu wata biyayyar aure, zama ne kawai irin na son zuciyarki. To me kike so na miki? Duk abin da ya kamata ina miki. Ke ma ƴa mace ce, kina buƙatar ki zauna kusa da iyayenki don ki kyautata musu, bare kuma ni da nake ɗa namiji. Ke da ya kamata a ce na tallafi rayuwar iyayena na hutar da su, to idan ban yi ba yaushe zan yi? Ke fa yanzu komai naki ya bar kan iyayenki ya dawo gun mijinki. A ce kullum ina barin iyayena suna kwana da baƙin ciki na duk dai saboda ke, saboda ni Bomboy. Bomboy, in ka gaji da ni ba lallai ba ne ka sallame ni mana. Ko an gaya maka kai kaɗai ne namiji? Ai ba dole ne sai na aure ka ba. Ahmad da kishi ran shi ya ɓaci ya daka mata tsawa, ke saurara, kada ki kawo min zancen banza, ki fita ki bani waje. Ta fita ta sa kuka, ta ɗauki makullin motar ta tafi gidansu. Ta gaya wa iyayenta komai da ya faru. Mahaifiyarta ta ce, ya fi ki gaskiya, a ce tsakanin mace da mijinta kullum ba shi da ra'ayin kansa sai abin da ta faɗa. Idan ya faɗi magana ba za ki taɓa aiki da shi ba sai dai abin da kika faɗa. In ban da iyayen nasa masu kirki ne ma, kina ganin za su sa masa ido ne kawai ki riƙa juya musu ɗansu yadda kika so? Dadin su ya ce, Nana, ki yi haƙuri ki bi mijinki, mu ma mun kusa dawowa. Kin ga ai babu daɗi ya yi ta saɓa wa iyayensa saboda ke ko? Ta ce, to daɗi, in za ku tafi tare za mu tafi. Ya ce, sai dai ki je ki nemi yardar mijinki, idan ya amince shi kenan. Ta koma gefe ɗaya tana kuka, ganin iyayen nata ma sun ƙi bata goyon baya. Shi kuwa Ahmad yana jin tashin motar nata ya tsaki kawai ya kwanciyarsa, yana ta juye-juye ya kasa bacci. Nana ta ɓata masa rai. Ya jawo wayarsa ya lalubo lambar tasa. Hello yarinya ta, me kike yi ne? Ta yi ajiyar zuciya, muryar ta ƙasa ƙasa ta marairaice, ta kwantar da murya cikin shagwaɓa ta ce, kuwa yadda yake so yayana, ina kwance amma sai juyi nake, na kasa bacci saboda tunaninka yayana. Gaba ɗaya jikinsa ya mutu kamar wadda aka zare wa laka. Sha'awar bebinsa da son ya kusance ta duk ta narkar da shi. Yarinya ta, daurewa kawai na yi, don haka ki daure ki bacci kin ji, bana so ki sa damuwa a ranki ki zo ki wahala ko kuma ya wahalar min da ke. Yarinya ta, da ina kusa da ke da yanzu na jijjiga ki kin yi bacci, na shafa bayan ki, ina hura miki iska a kunnen ki.
Na yi miki lallame kyawu har ki yi bacci. Yarinya ta, ki daure ki rufe idonki ki yi bacci, zan zo miki cikin mafarki a kyakkyawan yanayi, na faranta miki, ki faranta mini, ki bani kulawa yadda kika saba, kin ji? Ta yi murmushi, ko yaya na? To good night, sai ka zo, ina jiran ka cikin bacci na. Ta rufe idonta, nan kuwa bacci ya kwashe ta. Shi ma hirar da suka yi da Khadijan sa shi cikin wani farin ciki, nan da nan ya samu bacci. Nan kuwa tana sa idon ganin Ahmad zai biyo ta Nana kamar yadda ya saba, ta ga shiru-shiru. Ita kuwa a girman kanta tana ganin ba za ta iya zuwa ta zo ta same shi ba, tunda dai bai biyo ta ba, ta koma da kanta. Amma fa abin ya dame ta, don ta san cewa yanzu kan mijin nata ya sauya. Mamansu ta ce, wai kina ganin dare ya yi ba za ki tashi ki tafi ba? Ta ce, haba mama, bai zo ba, ni kuma kawai sai na koma ni kaɗai. Maman ta ce, au, tashi ya kawo ki? Mutumin da ya dawo daga tafiya dole ya kwanta ya huta. Kin ga wallahi ki tashi ki koma kawai, ki daina wani tada hankali. In kin yi masa abu ya ɗauke ki, to da ke kaɗai ce, yanzu kuwa yana da wata matar, ba zai ɗauki rainin hankalin da kike masa ba. Ki tashi kawai ki tafiyanki. Ta tashi ita kaɗai, ta shiga motar ta, ta taho ta zo gidan, ta tarar shi kan ma tuni ya yi baccinsa. Ta zauna a falo tana ta saƙe-saƙe da tunanin hanyar da za ta ɓullo masa, don ta ga alamar Bamboy nema yake ya canza hali. Ta tashi dai a wuyace ta ɗakinta ta kwanta. Da asuba Ahmad ya tashi ya sallah, ya idar, ya addu'o'insa, ya jawo wayarsa ya tura wa Khadija text na kalmomi masu ratsa zuciya da kwantar da hankali. Ya miƙe ya nufi ɗakin Nana, ya tarar ashe ta dawo. Ya rinƙa tashinta don ta yi sallah. Da ƙyar tashi tana gunguni ta yi sallar. A lokacin Ahmad ya rinƙa tattalinta, yana yi mata tarairaya da take so har ya biya buƙatarsa. Amma duk yadda yake ɗoki da buƙatar nanan nasa, amma sai ya ji yau kam salam, tamkar miya babu gishiri. Lallai kam fa Khadijarsa ‘yar baiwa ce. Kai, dole ma zai riƙe Khadijarsa da kyau, don baiwar da Allah ya yi wa yarinyar ba ta wasa ba ce. Amma zai ci gaba da addu'a da roƙon Allah, Allah ya haɗe masa kan matansa su zamo masu shiri da junansu, su yi zaman lafiya. Da safe ya ba wa Nana tsarabar da ya kawo mata, ya gaya mata zai shirya ya tafi kamfaninsu don ya gaya musu buƙatar su ta hurɗar da za su yi. Nan da nan kuwa ya tashi ya mai da kai, ta yi kwanciyarta ta ci gaba da baccinta. Ahmad ya gama shirinsa ya je zai fita, bai karya ba don Khadija ta saba yi masa lodi a cikinsa. Ya buɗe firij ɗin ya ɗebo kek ɗin nan da Nana ta ɗumama masa. Ya ɗumama, ya jona ruwan shayi, ya haɗa shayinsa mai kauri ya sha da kek ɗin nan, ya ji ya ƙoshi, ya yi hamdala, ya fice ya nufi ma'aikatansu. Cikin ɗan mintuna kaɗan abokan nasa da suke harka a kamfanin nasu da yake na haɗin gwiwa ne suka haɗa. Ahmad ya gaya musu yana so zai koma Najeriya da zama saboda mahaifinsa. Shugaban ya ce, ai shi kenan, daman faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Tunda muna buƙatar reshe a Najeriya don mu samu faɗaɗar kamfanin namu, don haka yanzu za mu kasa abin da yake mallakin kamfanin nan da kuɗi da komai kashi shida, tunda mu shida ne, mu yi haɗin gwiwa don zuwa can mu kai komai a yi abin da ya kamata. Za mu baka kuɗi sai ka gina kamfani a Najeriya, muna turo maka, kai ma kana turo mana da irin abubuwan da suke can da kuma duk abin da ake buƙata. Gaba ɗaya suka yi amanna da wannan shawara, suka amince. Bayan an yi kiyasin abin da za a yi, an yi kashi shida na kamfanin sun ba wa Ahmad, to sai kuma suka ba shi gudumawarsu ta miliyan ɗaiɗai, suka haɗa masa miliyan 5 Don kamfanin ya samu haɓaka sosai kamar nasu na nan Amerika. Cikin sati ɗaya komai ya kammalu, ya gama turo kuɗinsa ta banki. Tsawon kwanakin nan da Ahmad ya yi, kamar a kan ƙaya yake jinsa saboda rashin Khadija. Baya samun gamsuwar buƙatarsa, babu daddaɗan girki irin na Khadijansa. Anya zai iya ci gaba da zama a nan kuwa Khadija tana can? Dole ne Nana ta shirya masu koma Najeriya tunda ya gama komai. Da ya yi wa Nana maganar tafiya, sai ta ce ita fa ba za ta tafi ba ta bar iyayenta a nan. Ahmad kawai ya rabu da ita, ya je shirinsa tafiya zai. Duk wani inji da na'ura da zai amfani da su a kamfanin sai da ya saya ya tura zuwa Najeriya. Kwanansa 10 a Amurka ya koma Najeriya. Jirgi ɗaya suka shigo da nanarsa bai sani ba saboda niƙaf da ta sa ta rufe fuskanta. Yaya Suleiman da Alhaji suka zo suka taryo Ahmad. Khadija kuwa tana gida tana shirya wa yayan nata haɗaɗɗen girke-girke da soye-soye. Kusan sai da ta mishi haɗe-haɗe kala takwas da lemuka, ta yi masa haɗin lemuka kala huɗu. An gyara gida kalkal, ko ina fes-fes, gaba ɗaya gidan an turare shi da turaren wuta mai daɗin ƙamshi wadda ko ina yake tashi. Ta liƙa kyakkyawan katuna na maraba da murnar dawowan yayan nata, mijinta Ahmad. Ta ci kwalliya, ta tantare da wani tsalelin haɗaɗɗen les mai ɗan banzan kyau da tsada. Ta sha adon gwal, yari da sarƙa, tana ta sheƙi da walwali. Ahmad yana shigowa idanuwansa suka yi tozali da kyakkyawan matar nasa. Cikin silo da murna da jin daɗi suka kuma kallon junansu. Ahmad yana ta latsa jikin nata ya ce, "Yarinya ta, ki ga kyan da kika yi, Khadija ta, kin ƙara kyau." Ta haɗa masa ruwan wanka da kanta ta yi masa wanka yau kan, saboda wai ya gaji ya ƙara shan wahala. Ta sake shirya shi, ta fito da shi wajen ‘yan uwa da abokanai, suka zanna suka ci abinci. Khadija bata ji kunyar kowa ba yau kan, ta rinka tarairayar mijinta tana ba shi kulawa. A baki ta rinka ba shi abincin da kuma wata 'yar shagwaba da sangarta yake yi mata. Yana ta tankwasar mata da kai a jiki, ya ce, "Abincin nan ma gaskiya ya yi yawa." Haka dai ta marairaice masa, ya ci da yawa ya ƙoshi. Abokan nasa da ‘yan uwa suka yi musu sallama suka tafi tare da fatan alheri, kowa ya watse. Sannan Ahmad ya sake ya nemi wuri ya samu sakewa shi da matarsa. Tausa daga nan labari ya sha bamban. Sun juyar da junansu, sun shayar da junansu kuma ƙishin ruwa da suka daɗe suna fama da shi a ransu. Tun daga lokacin ba wanda ya sake jin ɗuriyarsu. Ahmad kuwa ya samu abin da yake so. Khadijansa ta ba shi kulawa, ta kyautata masa, ta kwantar masa da sha'awar da ta daɗe tana wahalar da shi. Da safe suna cikin ƙananan kaya, Ahmad kuwa cikin ƙaramar riga body hug marar hannu da wando iya cinyarsa tsukakke wadda ya ɗame masa cinyoyi. Kana ganin shi zaka san fatar shi ta goge da jin daɗi irin na masu hannu da shuni. Khadija tana sanye da wani mini skirt da ɗan ƙarami wadda ya tsaya mata iya cinyarta, sai ‘yar ƙaramar riga mai ƙyalli da ta lafe a jikinta iya cibiya. Tana da siririyar hannu irin na Breziya. Sun gama break suna zaune sun baje a falo. Falon gidan kansa yana fitar da wani daddaɗan ƙamshi, jikinsu ko wani irin fitinannen ƙamshi yake tayarwa mai tsadadde mai tada hankalin masoyi. Khadija ɗaiɗai ta a cinyar Ahmad tana yi mai shagwaɓa da sangarta, bacci take so ta yi yana ta rairita ta. Yana lallaminta yana shafa ta tare da lumshe ido alamar son yin bacci, sai suka ji an doko ƙofar da ƙarfi an shigo. Wa za su gani? Nana ce, hannunta riƙe da galan ɗin kalanzir da ashana. Nana ta ce, "Bomboy, dama na gaya maka duk ranar da na zo ƙasar nan sai na haddasa abin da zai sa a gudanar da kai a gaban kotu, don sai na ƙona wannan makirar yarinya Khadija. Yau kwananki ya ƙare, gwandama na ƙona ki in ya so na ƙare rayuwata a gidan firzin, ko da yake kin san ma ba za a ɗaure ni ba, babu abin da za a min saboda ubana yana da kuɗi." Yayin da ta ɗaga jarkan ta nufo kan Khadija. Kash, masu sauraro, Ku yi haƙuri, ‘yan uwa, mu haɗu a Matar So kashi na uku kuma kashi na ƙarshe don jin yadda za ta ƙarƙe tsakanin Nana da Ahmad da kuma Khadija. Shin Nana za ta yi nasarar ƙone Khadija? Yaya za a yi zaman kishi tsakanin waɗannan matan? Wace ce kuma a cikinsu za ta zama matar so? Ku biyo ni don jin amsoshin waɗannan tambayoyin da kuma abubuwan da za a yi amfani da su don ƙarin ni'iman mata da kuma samun mallakar miji da kuma sirrika don yadda mijinki zai ɗaukaka ki, ya girmama ki, ki zamo abin tarairayarsa, ki zamo tauraruwa a zuciyarsa. Sai a cikin Matar So kashi na.